Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mutane na, fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya amshi ibadan mu, amin. A zan dan a gurguje zan dan fifita shayi ne akan wasu mutane guda biyu. Na farko, Aminu J Town. So tun jiya mutane sai turo mun bidiyo ake ta yi, wai Aminu J Town ya yi bidiyo ya kafe ni, ya yayyarfa ni, wai mun je karɓar shinkafa. Although a bidiyon nasa ya ce wai nasiya zai mun, wanda kai ka san ba nasiya kai mun ba, tunda ba haka ake nasiya ba. Dan me ya kawo babanka? Idan nasiya za ka yi mun, you already have my number, you can call me, text me or chat me, sai kai mun nasiya ka ce kaza ne ba daidai ba. Akan abin da kai magana, ba da alfahari ba, da wanda yake kane da wanda suke tare da ni sun sani. Alhamdulillah, ni na girma shinkafa. Na je gurin karɓo shinkafa saboda wasu dalilai. Dalilin da ya sa na je, akwai yara na da suka je gurin karɓo ba, sai aka ce babu su a list, ba za a ba su ba. Kuma a lokacin ina kusa da gurin da ake raba shinkafa, because na kai baruna, na kai ta unguwa kusa da nan. Suka kira ni, ga su nan ba a waje, amma ana su shiga kaza. Akwai su kalalawai, su sun shiga, wanda su ma dinni na bayar da su a basu. Wayannan kuma ba a basu ba, sai na ce to su bari, gane nan zuwa. Nuhu ya raba shinkafan nan ya fi so 30, kuma na zuwa saboda Nuhu abokina ne. Haka project ɗin da yake na wannan tafiyar da ni, duk lokacin da ya karɓo ana ban, kuma da yawa ake ban, a raba wa yaran nawa da mutane na da yan unguwanmu. Sai na je na shigar da wasu mutanen ma. To da na je, dalilin da yasa aka ga an mana ma hoto, dattijawan masana'antar nan ne da yawa a nan wurin, duka an yi musu hoto, wanda ni ai ba wanda ya isa min hoto. To kuma hoton da ake yi, saboda na ga Nuhu bai taɓa yin posting ba, bai taɓa bari kuma an yi posting ba. Haka na ga an wa wa'annan dattijawan, shi yasa ni na ce ma ni ma ai mun. Haka aka yi mana hoton saboda bai taɓa posting ba. Amma to ranar akwai mutane waɗanda ba ma ka san su ba, akwai 'ya'yan zina wanda ko kyakkyawan niyya ce da kai sai san maka ingiza mai kan turuwa, sun saka maka shubha koriya a abin da kake yi na alkhairi. Amma wa'annan dattijawan hoto, shi yasa ni aka ga amman, sai ashe wasu bidiyo ma suke. Shi ne hoto yake ɗauka ya je ya nuna wa mutanen da suke bashi shinkafa, ya ce musu to gashi ya raba wa mutane, saboda sake bashi lokacin da za a sake dawa a kuma rabawa, wanda sun yi abubuwan da ya dace, wanda ba a kalli wannan alkhairin ba. Akwai mutane an kani wanda ba ma mai zamani da su ba, irin su marigayi Kulu, su Yaute, da an nemo iyalansu, duk waɗannan haka aka zo aka raba musu. Shi yasa ma ragowar mutanenmu da ke matasa, da suke matasa, ba a babba su ba. To na je na karɓo dan raba masa. Haka da na karɓo ta, na rantse da Assamadu, kwalli ɗaya ne ban kai ta gidana ba. Na raba ta tun daga gurin, sai da na jira ma duk suka fita saboda kar su gama an ba mu da yawa. Sannan na fito ni da tawa, na zo ofis ɗina. Haka na rarraba da yan unguwarmu. A cikin wanda na rabawa akwai wanda wallahi kullum wasu sai sun yi awo, akwai wanda ba su ma da abin da suke ci. Haka nake sawa a jiya auna masa. Akwai wanda ake haka, wani mutum uku a basu buhu, haka nake raba musu, ba don in faɗa ba. Haka ni ma na raba, na ma raba ne tun kafin a fara azumi, ba wai don in faɗa ba. To yanzu koma ba ma akai saka kaddara ma mun je ba mu da shi aka ba mu, to me na zuwa kai raba mu? Me naka a ciki? Akwai wanda aka halitta da akwai ne, me naka na ka zo ya ka kafe ni wai mu kana yarfa mu? To me ka yi abu? Ka taɓa kama ragona so ɗaya, so biyu, so uku, na ɗaga ma ƙafa saboda na girma in zo muna hayaniya da kai. To amma sai na ka kai baka ganewa. Ni namiji ne, ni ɗan fim ne, amma ni namiji ne, ni ba ɗan daudu ba ne ba. In ka ci gaba da shigowa gona ta, zuwa zan tarba ka duk inda kake in jakantar da kai. Biwon ko ragona ka ƙara kamawa J Town, sai ne ma daƙiƙantar da baka taɓa tunani ba. Sai na biyu, Soja Boy. Soja Boy, abin da yasa nake jin haushi a kanka shine tare muke da kai, abokinmu ne kai, ko ba komai ai an ce ana barin halak ko dan kunya. Ya kamata sai ka kalla ka ga ai bai kamata a ce ka yi mana kuɗin gora ba. Kawai ka zo ka kalle mu duka ka haɗe maka ce wai duk ƴan Kannywood wai mu maroƙa ne. Ni na taɓa roƙar ka ko na taɓa roƙar wannan ka ko na ka taɓa ne an ce ni na roƙi wani? Ka san kalmar roƙo kuwa ka fa kai ka ƙara Allah wurin wani bawansa. Ni banda ne, ni ba maroƙi ba ne, ni ɗan fim ne, kuma ina alfahari da sana'ar fim, amma ba da fim kaɗai na dogara ba.
Ina da pharmacy ne da ni ba da alfahari ba, Allah ne ban. Kuma a cikin fim ɗin na fara samun jarin da na buɗe pharmacy. Na pharmacy na babba ne ma, ba ƙarami ba. Duk wanda ya san area da yake ya san pharmacy na nawa ne. Magani ma na ₦10 ban taɓa ciwo bashi ba, jari na ne. Kaga ku ai na girma ka ce min maroki. Haka duk mutanenmu da kake ta kaɗe muka ke cewa maroƙa Soja Boy, a yan Kannywood ɗin fa akwai wanda iya gidan da Allah ya mallaka mai, kuma a masana'antar Kannywood ɗin ya samu gidansa kaɗai. Duk abin da kake wai kai kana da kuɗi, ka yi samu kuɗi, har kuɗin da za ka samu na ƙarshen rayuwarka Allah ne ya san gobe, amma ba na jin za ka yi making ɗin abin da suka yi making. Saboda haka alfahari siffa ce ta jahilci. Ine ma kallon mai hankali, mai ilimi, amma abubuwan da kake da sun sha bamban da ɗabi'un masu ilimi. Kana yin kuskure duk lokacin da kake daƙiƙantar ka kai kaza. A ban taɓa cewa ba, ban taɓa magana ka in shayin ka da wani ba, saboda ai ba yadda za a yi nema in kana ba daidai ba kai da wanda ya halicce ka. Da duniya ba mai shirya sai Allah, ko annabawan Allah ba sa shiryawa su isar da saƙon da Allah ya ba su. Kaga mu suwaye da za mu zo mu ce kana ko mu ba ma yi? Ai misali dukkanin rayuwar da muke ba akan daidai muke ba. So ba zan zo in aibata kan ce kana ba daidai ba kowa ya da sauransu, amma dai wannan abin da kai kuskure ne. To ni ba maroki ba ne. Haka na tabbata ba iya ni kaɗai ne muke da alaƙa ni da kai ba wacce muke mutunta juna, har waya muna yi ni da kai, amma baka kalli ko mutum ɗaya ba wai ka haɗe mu duka ka ce mana wai maroƙa, bayan muna da iyaye, muna da iyali, muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa na nesa da na kusa. Kawai su riƙa gani kuna fitowa kullum ba wani abu da kuke aibata shi a masana'antar fim. Na ga duk inda ka zo ka ga mutanen banza, in Allah da za ka samu na kirki ko da ba su da yawa. Haka in ka samu mutanen kirki dole sai ka samu na banza ko ba su da yawa. Amma kullum kai kai ne kaza, ku ne kuke da arziki, wai kai dalilin baba, wai to arewa ku ne celebrity ko kuke da kuɗi. Ai dakikanta ce da takunta. To ni ba na ciki. Saboda haka duk lokacin da ka kayi, saboda ai abin da yasa ka gane ma wannan karan kayi na farko, na biyu, duk lokacin baka taɓa tunani muna da alaƙa ka ɗaga wa wani kafa ma me, amma kai dai kullum burin ka kai kai ne celebrity, ku ne masu kuɗi, wanda kuma kuɗin nan ai arziki na Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisaba. Allah shi yake azurta wanda ya so ba tare da dalili ba, a lokacin da ya so kuma ya ba wanda ya so. Kai waye kullum ka riga wai mu ne ka waye da sauransu? Ai gazanci ne. To saboda haka tun da dai baka kalli alaƙar da take tsakanin mu ba, ka zo kullum sai dai ka haɗe mu ka riƙa dakanta mu. To Juma'a ta wuce, mun shigo Asabar, ka ɗaure zaranka. Ina ba wa masoya na haƙuri wanda za su ji ban yi daidai ba, abin ne na ga yayi yawa. Muna da iyaye, kawai sai a zo kawai wasu daƙiƙai su zo su riƙa jakanta mu, bai dace ba. Duk ta yadda wani ya zo don mu ma za mu iya bi ta nan. Ku kiyaye. Na ba ku haƙuri masoya, abin ne bai mana daɗi ba. Allah ya kawo mana da dukkanin abin ki. Wannan masifa da take arewacin Najeriya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kalli Bauchi, gari na zaman lafiya, amma yadda ya koma. Ɗan uwanmu da suke hannun wa'annan tsinannin la'anannu. Ɗan uwa, duk wanda ya ga bidiyon nan, ragowar kwanakin nan da suka rage mana na wannan wata mai alfarma, duk cikin dare dan Allah mu saka su addu'a, mu saka kan mu addu'a. Idan kana ji a can nesa, gobe ba a garin kaza a taɓa. Yan Bauchi ba su taɓa tunani za su tsinci kansu a wannan yanayin ba. To wata rana inda muke abin zai zo. Mai addu'a. Allah shi ya kawo masifa, kuma Allah yadda Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Haka shugabanninmu waɗanda suke da hannu a wannan abin da waɗanda suke da damar da za su iya ko magana ce wajen daƙile wannan abun basi ba, Allah ya jarabce su da irin wannan masifa. Allah ya dankwafar da kafirai da kafirci. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kare musulunci, ya kare musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Ine kowa da kowa fatan alkhairi.